Alhamdulillahi, manyan malamai, wannan karatuttuka da kuke koyar da mu karatuttuka ne masu amfani, karatuttuka ne masu inganci. To yanzu insha Allahu za mu fara karatu ne akan abin da ya shafi wato tafiya ta taurari. Wato tafiyar da tafi ƙarfi a bisa kan taurari. Ma'ana daga gidan ɗaya zuwa gidan 16, muna so mu auna mu ga ina ne wani tauraro ko wata irin tafiya ce mafi ƙarfi akan wannan tafiya ta zubin ramli guda 16 a bisa taskinin Bazadahu. To, na farko dai za mu duba kamar a ɓangaren abin da ya shafi harkar rinjaye, wato da ake duba gidan ɗaya da gidan bakwai akan a samu waye zai yi rinjaye akan abin da ake nema. Bayan mutum ya duba gidan farko shine mafi sharafi ko bai ko auji ko abin da ya shafi musallasi ko abin da ya shafi wato sharafi. Shin gidan ɗaya ne ya yi sharafi ko baitinsa ko yake auji ko yake musallasi, ko kuma gidan bakwai shi ne yake sharafi ko yake auji ko yake musallasi ko yake wato ainihin ƙuwa, wato baitinsa kenan. To idan Allah ya sa ka duba ka ga wannan hukunci, wato gidan ɗaya da gidan bakwai, ɗaya ya yi sharafi, ɗaya ya yi wato akasin sharafi, to ka san wanda yake sharafi sai ne zai yi rinjaye. To alhamdulillah, idan ka bi wannan hanya sai zamanto ka ga gidan ɗaya bai yi sharafi ba, bai yi baitinsa ba, bai yi ma'ana bai yi ƙuwa ba, bai yi sharafi ba, kuma bai yi auji ba, bai yi musallasi ba. Sai ka duba gidan bakwai ma sai ka ga bai yi sharafi ba, bai yi baiti ba, ma'ana bai yi baitinsa ba, bai yi musallasi ba, bai yi auji ba. To sai kake so ka tantance ka ga to wani tafiya ce tafi alkhairi a cikin su wa'innan taurari guda biyu, wato da tauraron gidan ɗaya da tauraron gidan bakwai na doron ƙasa fa. To shikenan sai ka zo ka duba sai ka ga cewar akwai kamar yadda malamai suka waƙe wato wannan karatu, suna ce masa ɗan jadu asa ha haku zalbuyamu. Wato idan ka duba tauraron gidan ɗaya, ka ƙaddara tauraron gidan ɗaya, wato sai zamanto ka samu ya yi tafiyar ɗayansa misali kenan. Sai kuma ka duba gidan bakwai, wato sai ka ga wato tauraron shi kuma ya je gidan gomansa ne ya sauka. To sai ka duba ka ga da tauraron gidan ɗaya da tauraron gidan goma a tafiyar ƙarfi waye ya rinjaye? To kaga a tafiyar rinjaye tauraron da yake gidan ɗaya da tauraron da yake gidan bakwai, tunda shi tauraron gidan bakwai ya yi tafiyar gomansa ne, shi kuma tauraron da yake gidan ɗaya ya yi tafiyar ɗayansa ne. To kaga a nan in ka duba za ka ga waye yake da rinjaye. To tauraron gidan ɗaya shine yake da rinjaye. Saboda haka idan neman aure ne, to wannan mai neman auren za a iya ce masa lalle zai samu wannan matar da yake nema da izinin Allah. Kuma shi wancan, ita wannan mata lalle za a rinjaye ta, za a same ta da izinin Allah. To bari mu ƙara wani misali da yadda karatun zai iya fitowa. A misali sai ka duba tauraron da ya sauka a gidan ɗaya, wato sai ka ƙirga sai ka ga ya yi tafiyar huɗunsa daga gidansa da ka ƙirgo, sai ka ga ya yi tafiyar huɗunsa. Sai ka duba gidan wato bakwai, Sai ka ga wato ya yi tafiyar gomansa. Sake dawowa dai kan wannan hukuncin don mu fahimci abin. Sai ka ga ya yi tafiyar gomansa. To, a nan abin da za ka duba ka gani, wato tun da tauraron gidan bakwai ya yi tafiyar gomansa, kuma tauraron gidan ɗaya ya yi tafiyar huɗunsa a ɓangaren rinjaye fa, to lalle tauraron gidan bakwai wato shi ne zai yi rinjaye a tauraron da ya sauka a ɗali'i. Ina fatan dai za a fahimci wannan karatun. Wato irin tafiyar da suka yi ita ce za ka auna. In dai baka samu tauraro ya sauka a baitinsa ba, tauraro bai zauna a sharafinsa ba, tauraro bai sauka a auji ba, tauraro bai sauka a musallasi ba, ka biyo wannan hanyar ta ɗan jadu a saha haku zalbu yamu, to in ka ga tauraron da ya fara yin rinjaye, wato in na boko, ma'ana kamar yanzu wannan tauraron da yake a bakwai, da ka ƙirgo daga gidansa sai ka ga ya yi tafiyar 10. Assalamu alaikum. Wato za mu sake misali kenan yanzu a ɓangaren tafiyar rinjaye. Idan dai har ka auna, wato baka ga tauraron gidan farko, baka ga ba yana sharafi, baka ga ba yana auji, baka ga ba yana musallasi, baka ga ba yana sharafi a farhi, kuma ba a baitinsa ba yake, kuma sai ka tafi gidan bakwai, sai ka ga gidan bakwai ma baka samu tauraron da yake sharafi a gidan ba, kuma baka samu tauraron da yake baiti a gidan ba, baka samu tauraron da yake auji a gidan ba, baka samu tauraron da yake farhi a gidan ba, baka samu tauraron da yake musallasi a gidan ba. To wannan hukuncin sai ka ajiye shi. To sai ka zo ka auna tafiyar taurari ka ga a cikin su, tunda kowanne bai sauka a gidan da yake da ƙarfi ba, to sai ka zo ka auna ka ga waye a wannan rinjayen, tunda a wa'innan duka sun faɗi, babu sharafi, babu auji, babu farhi, babu musallasi, babu baiti, gidan ɗaya da bakwai duka sun faɗi. To sai ka zo ka auna wannan tafiya. A misali, da ka zuba ramlinka, sai ka ga naƙiya a gidan ɗaya. To naƙiya ka ga a nan, misali sai ka ga naƙiya a gidan ɗaya. To naƙiya a gidan ɗaya, wato idan ka ƙirgo daga gidanta za ka ga ta yi tafiyar huɗu ne. Za ka ga ta yi tafiyar huɗu. To shikenan, tunda ta yi tafiyar huɗu, sai a yi katari kuma a gidan bakwai. Wato da ka duba na doron ƙasa sai ka ga ƙali dakili ne. Shi kuma idan ka ƙirgo daga gidansa zuwa gidan bakwai, za ka ga ya yi tafiyar taransa ne. To a ɓangaren neman rinjaye fa, to a nan waye zai yi rinjaye? To sai ka duba ka ga da tauraron da ya zo gidan huɗu shi ne ɗali'i ko, tunda in ka ce naƙiya, ƙari dakili, jama'a, kausaji, wato naƙiya ta zo gidan huɗu ta zauna, to za ka ce wato ta zo gidan huɗu kenan a ɓangaren neman rinjaye fa. To sai ka ga ita wannan huɗun ai wato tafiya ce ta nawa? Daga ɗaya sai 10 sai bakwai sai huɗu. To kaga ka ajiye tafiya ta huɗu a gidan ɗaya. Sai ka tafi gidan bakwai, sai ka ƙali dakili shi ne ya sauka a gidan bakwai na doron ƙasa. To sai ka ƙirgo daga gidansa, ƙali dakili, jama'a, kausaji, lahi, karayya, bayara, ɗariƙi, ƙablar karja, humra, sai ka ga ya yi tafiyar tara. Duk da cewar fa shi sa'idi ne fa tauraron.
Amma za ka ga sai da aka fara ambatan takun naƙiya kana aka je ambatan takun da ƙali dakili ya yi. To saboda haka anan abin da kake nema fa sai ka rinjayi wancan ƙali dakilin. Ƙwarai da gaske, idan neman aure ne mutum ya zo gurinka, za ka ce masa to lalle insha Allahu a tsaya da addu'a a kula, in Allah da za a samu nasara, za a samu rinjaye. Saboda me? Saboda tafiyar ɗaya, tafiyar 10, tafiyar 7, tafiyar 4, tafiyar 5. Kaga wannan tafiyar 4 ita ce ta naƙiya, ita ce ta tauraron da ya sauka a ɗali'i. Tafiyar 5, tafiyar 6, tafiyar 7, tafiyar 8, tafiyar 9 ita ce ta sauka a gidan 9. To wannan yana ba da labari fa tauraron da ya sauka a gidan ɗaya shi yake da rinjaye akan tauraron da ya sauka a gidan 9. Ban san dai ko an gane ba insha Allahu. To saboda haka a haka ake kisasa kowane tauraro a ga in dai bai zauna kamar a wancan lissafi da muka yi ba, sharafi, baiti, kuwa da sauransu, to za ka zo ka ɗauki wannan hanyar. Ɗa ɗa masa hannu kausaji ne. Na wato nunguda wato iskafi ne. Ja jin ƙarami wato shine humra. Da dal ita ce bayara. A an baki wato shine ɗariƙi. A tafiyar gidajensu kenan fa, a tafiyar gidajensu fa. Yawwa, sa wato shine ijtima'i wato sun kenan. Sai a wato na alifun, shi kuma shine alifun wato rahika ce. Sai ha, ha babba wato shi kuma na gidan nasarar karija ne. Sai kuma ha shi kuma na hasabe wato shine sa'ili. Sai ka na kaulasan shi kuma na gidan ƙali dakili ne. Sai kuma za wato zaira kenan, shine wato rayya kenan. Sai kuma la lamjaye kenan, ko mu ce lam shine na ƙablal karija. Sai ba wato ba wato shi kuma inkis ne. Sai kuma wa wau kenan shine nasarar dakila. Sai ya, ya kenan wato ita ce a naƙiya. Sai kuma ma wato mi'ara kenan, ita ce jama'a. To wa'innan tafiyoyi su ne ake lissafawa. Sai ka ga da ɗaya da bakwai wa ya fara rinjaye, wa ya fara zuwa. Idan ɗaya ce tauraron da ya fara zuwa, da ka ƙirgo daga gidansa, daga gidan ɗaya zuwa inda tauraron ya, daga gidan tauraro misali, daga gidan tauraro inda tauraron ya sauka, kamar yadda muka yi misali akan naƙiya ɗin wannan, kaga daga gidanta zuwa inda ta sauka a gidan ɗali'i ta yi tafiyar 4. Da muka lissafa ƙali daga gidansa zuwa inda ya sauka ya yi tafiyar 9. To waye zai yi rinjaye? Kaga naƙiya ita ce za ta yi rinjaye akan ƙali dakili. To su ne wa'innan tafiyar da ake aunawa insha Allahu. Tafiyar ɗaya, to insha Allahu tafiyar ɗaya tana da ƙarfi, ta fi tafiyar 10. Ita kuma tafiyar 10 tana da ƙarfi, ta fi tafiyar 7. Ita kuma tafiyar 7 ta fi ƙarfin tafiyar 4. Ita kuma tafiyar 4 ta fi ƙarfin tafiyar 5. Tafiyar 5 ta fi ƙarfin tafiyar 11. Tafiyar 11 ta fi ƙarfin tafiyar 2. Tafiyar 2 ta fi ƙarfin tafiyar 9. Tafiyar 9 ita kuma ta fi ƙarfin tafiyar 13. Tafiyar 13 ita kuma ta fi ƙarfin tafiyar 15. Tafiyar 15 ita kuma ta fi ƙarfin tafiyar 3. Tafiyar 3 ita kuma ta fi ƙarfin tafiyar 6. Tafiyar 6 ita kuma ta fi ƙarfin tafiyar 8. Tafiyar 8 ita kuma ta fi ƙarfin tafiyar 12. Tafiyar 12 ita kuma ta fi ƙarfin tafiyar 14. Tafiyar 14 ita kuma ta fi ƙarfin tafiyar 16.
To wa'innan su ne tafiyoyi waɗanda taurari suke yi, suke fin ƙarfin abokan adawarsu. Duk tafiyar da ka ga an ambata da farko, kuma ka yi gaba ka tar da wata a can gaba, to ka tabbatar da cewar ita wannan tauraron, ita wannan wanda take da ƙarfi da farko ɗin nan, ita ce mai rinjaye akan wanda ake so a rinjaya. Insha Allahu, Allah sa dai mun fahimci wannan karatun, saboda karatun akwai ɗan rikitarwa, kuma mu masu yin karatun ga rashin sani akan karatun. Insha Allahu, Allah da ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kuma ga hukunci na gaba insha Allahu. Idan mutum ya zo gurinka sai ka zuba ramli, sai kake so ka bashi wani mamaki wanda shi wannan abun bai gaya ma shi ba, kuma kake so ka gaya masa wata magana wanda zai yi mamakin wannan maganar. To abin da za ka yi, tunda a wannan lokacin ne kake so ka bashi mamakin, to sai ka zo ka tabbatar wannan ƙasar da ka zuba ta yi gaskiya, ta yi sidiku, ta yi daidanta da cewar ya kamata a yi hukunci da ita. To sai ka duba tauraron da ya sauka a gidan ɗaya, sai ka ɗauke shi, sai ka ajiye shi a gefe. Sai ka ɗauki tauraron da ya sauka a huɗu, sai ka ajiye shi a gefe, sai ka haɗa ka haifi ɗansu. Sai ka ɗauki tauraron da ya sauka a bakwai, sai ka ajiye shi a gefe. Sai ka ɗauki tauraron da ya sauka a 10, sai ka ɗauka ka haɗa shi da wancan tauraron da ya sauka a gidan bakwai, shi ma sai ka haifi ɗansu. To wa'incan 'ya'yan guda biyu, da ɗan gidan ɗaya da huɗu, da ɗan gidan bakwai da na 10 da ka haife, ka ga saura 'ya'ya biyu, to su ma sai ka haifi ɗansu. To wannan ɗan nasu shine za ka ba shi labari a halin da yake ciki a yanzu. A halin da yake ciki a yanzu insha Allahu. To hukuncin kuma shine kamar haka. To za ka ke la'akari da irin tauraron da ya yi tafiyar. Za ka ga idan wani tauraro ne ka samu, sai ka ga daga gidansa zuwa ina ya sauka, akwai shi a ƙasar? Wannan ɗan da ka fitar akwai shi a ƙasar? Eh, akwai shi. To sai ka ƙirgo daga gidansa zuwa inda ya sauka, tafiyar nawansa ya yi. Misali, idan ya sauka a gidan ɗayansa, to yana nuna ma wannan bawan Allah yana cikin lafiya da kwanciyar hankali a cikin halin yanzu. In fa tauraron ya zamanto tauraro ne mai kyau, saboda yanayin tafiyar tauraro da kuma irin yanayinsa, za ka ga wani tauraron nahisi ne, wani kuma za ka ga mumtajazi ne, wani kuma za ka ga sa'idi ne full. To kaga idan sa'idi ne, yana baka labari cewar shi wannan bawan Allah yana cikin lafiyarsa a halin yanzu. Idan kuma mumtajazi ne, to yana baka labari to wannan bawan Allah fa yana cikin wani rashin lafiya haka, ita dai bata kwantar da shi ba, sai dai ba cikakkiyar lafiya ce da shi ba. Idan kuma ya tafiya a tafiyar tahi ɗaya, sai zamanto tauraron nan nahisi ne, to za ka iya bashi labarin cewar fa a halin yanzu fa kusan ba ma shi da lafiya, ko da bai sani ba dai gaskiya akwai wata larura da take damunsa. To akwai abubuwa dai da faɗi, sai dai mu ɗan tafi a gurguje, tunda za ka iya ɗaukan tauraron da aka danne da wanda ya zo shi ka ga me suka haife. To amma yanzu tunda ba shi ba ne a gabanmu, kafin mu zo kansa insha Allahu sai mu tafi a gurguje. Idan ya tafiyar gidan biyunsa, to lalle wannan mutumin za ka iya nuna masa a halin yanzu wato kana cikin kuɗi. Wato a ce yana cikin walwala da kuɗi haka da sauransu, kamar a ce tauraron sa'idi ne ma musamman, a ce masa a halin yanzu yana da wani kuɗaɗe masu yawa, yana jin daɗi da wannan halin da yake cikin a yanzu. In kuma mumtajazi ne, to kuɗaɗen shi gashi nan dai sun ɗan ɗauko ƙarewa, su dai ba su ƙare ba, amma yana da kuɗi. In kuma nahisi ne, to yana cikin tsanani na son ya samu kuɗi in yi tafiyar biyunsa, duk da cewar gashi nan dai an riga an yi mana karatunsa. Idan ya yi tafiyar ukunsa, to za ka nuna masa bawan Allah nan wato yana cikin ‘yan uwansa ne a halin yanzu.
Kuma tauraron shi ne ke ba da labarin irin yanayin zaman da suke da 'yan uwansa, in ma suna zaune lafiya ne, in ma kuma suna zaune rashin lafiya haka tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ba jituwa, ko kuma a'a, fitik ma ba sa gaisawa da ɗan uwansa. Haka idan tauraron ya yi tafiyar, in ka kirgo daga gidansa ka ga ya yi tafiyar huɗu, to lalle za ka bayi labari akan mahaifansa. Insha Allah za ka bayi labari akan mahaifansa, yana cikin mahaifansa kenan misali, ko yana tare da uwarsa da ubansa suna zaune ko cikin lafiya ko kuma cikin wani yanayin da tauraro da ya ba da, insha Allah. Idan kuma ya tauraron ya yi tafiyar biyar, to yana ba da labari akan abin da ya shafi 'ya'yansa ma'ana kenan. Idan kuma tauraron ya yi tafiyar shiddansa, to za ka nuna masa yana cikin damuwa da rashin lafiya a halin yanzu. Wannan fa yana baka labari a halin yanzu da ya zo gurin ka kenan. Wannan gidan ɗaya da gidan huɗu, gidan bakwai da gidan 10, in ka haife ɗansu kuma ɗan nasu ka haɗa ka haife su ka samu tauraro ɗaya, to sai ka duba ka gani tauraron ina ne ya sauka. Idan ya zo gidan shiddansa, to yana nuna ma damuwa, damuwa da ake ciki a halin yanzu ko rashin lafiya. Idan kuma ya zo wato gidan bakwai ɗinsa, yana nuna ma cewa lalle bawan Allah nan yana cikin wato iyalansa, wato matansa, ko mace ɗaya ce da shi ko biyu ce da shi dai, yana nuna ma a halin yanzu dai yana cikin iyalinsa ƙwarai da gaske insha Allah. Idan ya zo gidan takwas ɗinsa, yana nuna ma cikin damuwa da ɓacin rai da baƙin ciki a halin yanzu da yake cikinsa. To kaga akwai bambanci da tauraron da ya sauka a gidan shidansa, shi ɓangaren rashin lafiya ne da yake tare da wannan bawan Allah a halin yanzu insha Allah. Idan kuma ya tafi taransa, za ka nuna masa cewar to fa a halin yanzu a cikin tafiya kake fa. Dan in ka ce masa ma yanzu ba a gidanka kake ba, ta iya yiwuwa ya ce ma ƙwarai da gaske ba a gidansa yake ba, ƙwarai ƙwarai insha Allahu. Idan kuma tauraron ka ga ya tafiyar gomansa, to kuma kaga za ka iya ce masa to a cikin halin yanzu fa kana cikin wasu harkoki waɗanda suke kamar sun shafi na mulki ne haka, ko wani ɗaukaka ko wani neman girma akan abin da aka sa a gaba insha Allahu. Idan kuma ya tafi gidan 11nsa tauraron, to yana nuna masoya. Za ka iya ce masa amma fa yanzu kana cikin masoyanka ƙwarai da gaske. Idan ya tafi gidan 12nsa kuma, yana nuna masa bawan Allah nan yana cikin maƙiya a halin yanzu. In ka gaya masa fa ka ce a halin yanzu kana cikin maƙiyanka fa, zai ce ma ƙwarai da gaske, zai tabbatar ma. Idan kuma ya tafiyar wato 13nsa, za ka ce masa wato yanzu yana cikin kai kawo. Insha Allahu yana cikin kai kawo a cikin al'amuransa. Ƙwarai da gaske abin da yake tambaya ba. Insha Allahu yana cikin kai kawo ne misali akan abin da yake tambaya. Idan kuma ya yi tafiyar 14nsa, to al'amuransa za ka iya ce masa a tsaye suke fa, ƙwarai da gaske. In ɗan kasuwa ne ma za ka ce harkokinka a yanzu a tsaye suke. In ma wata abu ne ake yi ana so a ga ya ne al'amuran, to za ka iya ce masa gaskiya yanzu kana cikin damuwa, a tsaye ne al'amuranka suke, ba sa tafiya ko ina insha Allahu. Idan kuma tauraron ya tafi gidan 15 ne, in mai zuwa gidan 15 ne, in ya yi tafiya 15 ɗinsa dai misali kenan, to yana nuna ma farin ciki. Yana nuna ma farin ciki insha Allahu. Yana nuna farin ciki sosai da sosai a cikin halin yanzu insha Allahu. Idan kuma tauraron ya je gidan 16nsa ne, wato ya je gidan ƙarshensa, to wannan za ka nuna masa to a halin yanzu ba al'amuranka sun zo ƙarshe. Misali ko yana neman aure, kana iya ce masa to ai yarinyar ma ta kusa yin aure, ko bazawara ce, ko kuma a shi ne ma zai aure ta, ka ce masa auren ai ya kusa. In tafiya ce ya sa, ka ce masa ai tafiyar ma an kusa yin ta tunda har an sa ta. Yauwa, in kuma wani aiki ne ya fara yana so ya gani ya kusa ƙariya ko bai kusa ƙariya ba, to in ka ga tauraron da ya masa tafiyar 16, tauraron da ka haɗa 1 da 4, 7 da 10 suka ka fitar da 'ya'yansu, kuma nan ɗan na ƙarshe kaga ya tafiya shahidansa, to lalle wannan yana baka labari wannan bawan Allah ba abin da ya sa a gaba ya kusa ƙarshe insha Allah. Fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi, gahi za mu yi wani misali kamar wannan ramli da muka turo ta, za mu yi bayani ne a kanta. Kamar Misali, ka ɗauki gidan ɗaya da ainihin tauraron da ya sauka a gidan huɗu. Idan muka haɗa, za mu ga mun samu, wato za mu ga da tauraron gidan ɗaya Kausaji da tauraron gidan huɗu, wato ƙari ɗaki, mun samu ainihin rahika kenan. To sai mu ajiye rahika a gefe, sai mu ɗauki tauraron gidan bakwai, sai mu haife shi da tauraron gidan 10. A gidan bakwai mun samu jama'a, a gidan 10 mun samu tauraron Kausaji, sai mu haɗa, sai muka ga mun samu Kausaji. To sai mu ɗauki wannan Kausaji da ainihin rahika, sai mu haɗa, sai muka ga mun samu ƙali dakili. To alhamdulillahi, ƙali dakili gashi nan ya bayyana a gida uku, ma'ana ya sauka a gidan biyu, kuma ya sauka a huɗu, kuma ya sauka a gidan 13. To idan muka so, muna so mu ba shi wannan bawan Allah da ya zo gurinmu mamaki akan abin da yake tafe da shi yanzu, alhalin bai gaya mana ba. To sai ka ƙirgo daga gidan ƙali dakili, tun da daman shi tauraron mun same shi a ƙasar, eh, mun same shi. To ina muka same shi? Mun same shi a gidan biyu, mun same shi a gidan huɗu, kuma mun same shi a gidan 13. To tun da muka same shi a gidan biyu, na farko sai mu fara cewa tafiyar nawa yayi. Kaga daga gidansa in ka ce ƙali dakili jama'a Kausaji rahika, kaga a nan ya yi tafiyar huɗunsa. To kaga abin da yake baka labari, bawan Allah nan yana tare da mahaifansa. To in kana so ka tantance duka mahaifansa suna raye ko kuma mahaifansa akwai wani babu shi, ma'ana ko uwa ko uba wani babu shi, to sai ka haɗa ainihin tauraron da yake ƙali dakilin da mai gidan, me suka baka? Kaga za su baka Kausaji. Ina Kausaji ne? Kausaji wani tauraro ne? Misali, za ka ga Kausaji tauraro ne mumtajazi sa'idi. Za ka iya ce masa kana da iyaye a halin yanzu, amma iyayen naka ba lalle ba ne a ce dukansu ne. Ba mamaki daga cikinsu ɗaya ya rasu, eh, ko kuma ɗaya ba kwa tare da shi. Lalle zai baka labari ko mace ne ta rasu ko kuma namiji ne ya rasu. To insha Allah kuma shi tauraron shine zai baka labarin wanda ya rasu. Sai ka auna ka ga tauraron Kausaji wani tauraro ne. Idan namiji ne, zai iya baka labarin cewar namiji ne fa ya rasu, eh, insha Allahu. In kuma mace ce, zai iya baka labarin to mace ce fa a halin yanzu ta rasu, yanayin yadda karatun ka ya fahimta dai. To sai mu je tauraron da ya sauka a gidan ƙali dakili da ya sauka a huɗu. To sai ka ce masa a halin yanzu fa baka da lafiya. To zai mamaki, to algafata malam, ni ga na zo gurinka amma kana cewa ba da lafiya. To sai ka ce bari mu gani rashin lafiyar ta mene ce. Kafin ka furta masa cewar bayi da lafiya, sai ka duba ka gani rashin lafiyar. To ai ƙali dakili sa'idi ne, kuma ya zo gida sa'idi, ya yi tafiyar nawa? Ya zo gidan shiddansa. Kaga gidan rashin lafiya ne ko? To nan fa sirri ne fa, aljihu ne fa, eh, aljihu ne. Sai ka daki ƙali dakili da bayara, me za su baka? Rayya. Ɓoye ma, kaga rayya suka ɓoye ma, ita kuma ta yi tafiyar biyu. Kaga kenan rashin lafiyar tashi ta rashin kuɗi ce fa. Rashin lafiyar tashi ta rashin kuɗi ce. Yawwa, to da haka za ka ke kisasawa, insha Allahu za ka ga karatun ka yana fitarwa. Wannan na shigo da su ne don a yi misali da izinin Allah. Allah da ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, alfarma annabi da alƙur'ani, muna godiya. Kuma idan shi kuma gashi can ƙali dakili ya tafi gidan nan, kuma gidan 13nsa ya tafi gidan nawansa ne? Ya tafi gidan goma sha nawa? Ya tafi gidan 15 ɗinsa ne. To tun da ya tafi gidan 15 ɗinsa fa, kaga a halin yanzu shi wannan bawan Allah za ka iya ce masa fa to yanzu fa yana cikin farin ciki. Eh, yana cikin farin ciki. To idan kana so ka gane farin cikin, yawwa, to alhamdulillahi, idan muka duba za mu ga shi sa'ili da ya zo gidan 13, za mu ga a nan ya yi tafiyar 15 ɗinsa ne. To Tunda ya yi tafiyar 15 ɗinsa, kaga yana nuna a halin yanzu bawan Allah nan yana farin ciki. To sai kake so ka gano menene farin cikin da yake yi, sai ka haɗa sa'ili wato da ƙali dakili, sai ka haife, za su baka me? Za su baka naƙiya. To naƙiya tauraro ne wato na 16n ƙali dakili, kuma tauraro ne za mu ce masa nahisi, wato munƙalabi kuma turabi. Kuma za mu iya cewa a ƙali dakili wato biyun naƙiya ne. To kaga shi wannan bawan Allah yana farin ciki akan wasu kuɗi da yake tsammani zai same su insha Allahu. To haka ake kisasa irin wannan tafiya. Za ka ba mutum mamaki da labarin da abin da bai sani ba, bai gaya ma ba, kuma ka ba shi labari, insha Allahu za ga kuma abin ya tabbata. To a haka dai za mu tsaya insha Allahu, kuma mun samu lokaci dai za mu zo mu ci gaba da karatu akan abin da ya shafi a mayali autadu da kuma sararin gidaje insha Allahu. Eh, sawaƙid ba, insha Allahu. Wannan hukunce hukuncen shi ma tun daga gidan 1 har zuwa gidan 16, to in Allah yadda za mu ci gaba da bayani a kansu da izinin Allah. Allah da ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara bi jahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu wannan hukunce hukunce a jarraba su, a jarraba su a gani insha Allahu. Dan dukkan hukuncin da muka ba da, to in Allah ya yarda, in dai an tsaya an yi su, to za a ga haka suke. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Abin da aka ji daidai daga Allah, abin da aka ji kuskure daga gare mu ne saboda ƙarancin ilimi. Da Allah malamai, inda aka ji kuma mun yi kuskure, to da Allah a mana gyara a cikin karatun. Allah ya saka muku da alkhairi, muna godiya, masha Allah. Daga naku dan ƙaramin almajirin ku Adamu da muna baki da mugunta nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.